Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Ranka daɗe audigara.
Kai, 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 kai! Ba na son wannan sunan da ne yanzu ko ka kira ni da kaftin ko ka kira ni da Samanja.
Sultan Film Factory.
Su ne a wannan karan suka zo muku da wani sabon salo.
Samanja!
Mijina na farko mai anguwan garin nan ne. Mijina na biyu ɗan kasuwa ne. Mijina na uku sarkin noma. Na huɗu kansila wanda na san akwai gari a hannunsa. Kawai sai zan auri miji na biyar, kawai sai rasa zan aura sai kai. To kai kuma a wasu waye kenan?
Babu wani wanda ya isa in ya ɗaga yatsa idan dai ina ganin kowa shi ina tabbatar miki zan kai shi kowa shi waye ko ah dan halaka ki abbato kin gaishe kin gaishe kin gaishe kin gaishe kin gaishe.
Samanja! Samanja!
Ya kai.
Ya gaura mun mare zuwan gida duk wanda zai ɗauka mun
Ya mare ki.
Rugu-rugu zan mar.
Ka tafi.
In mukurkushe shi.
Na sani.
In mai tuɓus-tuɓus.
So nake in gani a gabana.
A'a, shiga ciki Talatu. Ki rufe ƙofa, ki tabbatar kuma baki leƙo ba. Yawwa. Tunda na samu kin shiga gida. Bari lallaɓa je in ba su haƙuri. Don ina ganin haka ne zai fi sauƙi.
Samanja!
Tsallaka ta. Yan fita. Ɗaya. To je kada ka waje turo maka ita.
A nan nake son mu yi magana da ita.
To shikenan, bari in kawo maka ita.
Ba zan taɓa daina son ki ba. Har sai kin fahimci soyayyar da nake miki ta gaskiya ce.
Wayo na shiga uku wallahi na tsane shi wallahi ba na san shi.
Samanja! Samanja!
Duka bugun numfashi san ki ne ke daɗuwa zo ki min rarrashi raina ya bar yankunci.
Duka bugun numfashi san ka ne ke daɗuwa zo ka min rarrashi raina ya bar yankunci.
Yau za a sha tusa a falon mai gari.
Ba za a faɗa ba. Ka damfaro mana tusa ka ce a ce alhamdulillah an ƙya faɗa. Kai ma.
Gyara! Gyara! Gyara lafiya.
Ai baka sani ba. Ta tuwo na tare ta yunƙuro na dafe ta zaburo na tare tana zuwa kan boda sai ta but sai ta fice wallahi. Ƙarya kike wallahi.
Samanja! Samanja! Shiryawa Abba Kabugawa, ɗaukar nauyi Sultan Film Factory, mataimakin mai ba da umarni Kamsu Sumati.
La ila waye wannan? Boshi me kake yi a nan? Wallahi sai ka kwashi.
Na ajiye, wai me yake faruwa ne?
Boshi ne zurin gidanmu ya mana kashi.
Kashi? Wallahi kashi ne. Kai, ka rasa inda za ka yi ma wannan kashi sai a soran gidanmu. Tsuguna ka cinye shi. Ba za ka tsuguna ka cinye shi ba.
Ba da umarni Husaini Ali Muhammad. Samanja!
Sai dai mu haƙuri. Duk da ike dai yana ce mana akwai alamun za ki iya samun idanunki su dawo. Amma irin kuɗin da za a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi da kake a wani yanayi ne sai tausayin ki kama ni.
A kullum fatanmu shine Allah ya haɗa mu da mai zuciya ba mai dukiya ba.
Ni fa ban karaya ba. Ke ma bana so ki karaya, kin ji ko?
Makanta mutuwar tsaye ce. Duk wanda ya maka sanadiyan warkewa daga wannan lalura, ina ganin a duniyan nan baka da masoyin da ya wuce kamar sa.
Kamar dai yadda wannan makauniya ta yi sa'a, da Allah ya rage ta ta hanyar hana ta idanu, sai ya kawo mata mai jin kanta.
Au, ba dan Allah ma kai ba kenan. Kai ba ce ka ji ka gani.
Magana dan Allah ai dan Allah ne, amma kuma abin da ake duba shine akan ki fa na rasa aiki.
A da kenan Abdulmalik, yanzu ba na son ka.
Wai ke Rahina baki da hankali ne, me yake damun ki ne?
Kaina kalau, da raina ba za a haɗa da wanda ba na so ba.
Makanta biyu. Idan Allah ya yo ka makaho ne kai, ko baka makance a ido ba, ka makance a zuci ko a wani fannin.
Akwai wanda zaka ga kana son shi, shi kuma baya son ka. Akwai wanda kake so shi kuma baya son ka.
Ala irin timayen nan ne wanda suke yan mata ƙarya su ta musu surutu, ba su da kwakkwabo a jikinsu.
Har na tuna kalmar da ka gaya min farkon haɗuwa na ni da kai, wai cewa zaka aure ni.
Ai ke dai ana cin ƙoriya ba a tunan cikinsa, da gaske nake ma.
Makanta biyu daga kamfanin Multipurpose Concert.
A iya gwaje-gwajen da muka mata ya nuna gaskiya ba ta iya samun gani ba.
Kullum kuna tare da ita. A ce yarinyar nan har ta kai munzalin da za ta riƙa kwana a waje.
Ke yanzu har daɗi ke ji kina murna iyayenki suna fushi da ke? Hanyar da kika ɗauko ba kwata-kwata ba wadda za ta bulle da ke bace.
Wai shin kai kana ganin zan yadda a mun auren dole ne?
Makanta biyu, jaruman shirin Ali Nuhu, Rabi'u Rikadawa, Fati Shu'uma, Aishatul Humaira, Asma'u Sani, Baba Karami, Shu'aibu Idris Lilisko, Sani Garba SK da dai sauran jarumai.
Dama a cikin gidan da nake? Kai ƙwaya akwai daɗi fa.
Kowa ya ga biri fa da bakin hannunsa ya gan shi, kuma sannan dumu-dumu na same ki a wannan harkar ta shaye-shaye.
Kina ganin namijin kirki ko zai aure macen da take gantali? Shi kenan ba zan tafi in wataya ba kamar sauran mutane, sai in zauna kamar akuya a gida ko?
Makanta biyu, tsara labari Buhari Isa Ɗandume, shiryawa Hamza Dogo Ɗandago, mataimakin mai ba da umarni Baban Gida Bangis.
Ah, wai kana nufin har yanzu kana nan?
Eh, tun da sake ta kiran wayarki ba ki ɗaga.
Fita na gaskiya yafi muhimmanci, ka iya dawowa gobe ko?
Gaskiya ne, mahaƙurci mawadaci.
Kai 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 kai. Ina ne nan? Kina nufin a ɗaura min aure nan gidan zan zauna?
Kirkirar labari da kuma ba da umarni Ilyasu Abdulmuminu. Makanta biyu.
Wato Saudat, a rayuwata yanzu ba ni da wani buri da ya wuce in ga Allah ya soke ki lafiya, in ga ɗana gashi nan kin haifar min abin da zai a ranar ba ƙaramin daɗi zan ji ba.
Yayi Nura kenan. Wallahi mijina, ni nan da ka ganni ko duk duniya babu abin da na fi so yanzu in ga Allah ya sauke min bawan Allah nan ko kuma baiwar Allah nan. Saboda ni ban da wani buri da ya wuce su. Shi isa fa na ce ka tashi mu je asibiti saboda mu duba lafiya.
Insha Allah za ki sauka lafiya, saboda ina tabbatar miki da cewa ai duk abin da za ki haifo mana zai ga gata, zai ga gatan da ba kowane ɗa iyaye suke nuna ma irin wannan gatan ba, zai ga gata na ƙarshe, zai ga soyayya.
Ashe gaskiyan Dr. Mansur ne. Ashe gaskiya ya faɗa. Shi isa ya ce gaskiya in aka haifi ɗan nan ba ƙaramin gata zai sha ba. Ka san me ya ce mun? Bashi da wani buri a rayuwata iyaka ya ga an haifi abin da aka fi so a duniya a asibitinsa. Kuma Dr. Mansur kaga yanzu ya tashi daga irin kaman wani mutumi haka ya dawo ɗan uwanmu na jini ma kuwa.
Ai Dr. Mansur ai ya wuce a kira shi aboki yanzu. Dr. Mansur ya dai mu ce mai dan uwa saboda irin soyayyar da yake nuna mana da kuma irin soyayyar da yake nuna ma abin da zaki haifa ɗin nan. Babban addu'a da za mu yi a nan shine Allah Ubangiji ya sauke ki lafiya.
Amin ya Allah mijina.
Ya ne?
Lafiya lau Mutum barka da shigowa.
Ya haka ne? Ya ne?
Ya kuke?
Ai kai ka ji matsalar ka kenan. Yanzu mun yi da kai za ka raka ni wurin nan, yanzu gashi ka zo ka fara wani ka kama wani aiki wanda aikin nan yanzu ban san sanda za a gama wannan aikin ba. Shi yasa da kullum nake gaya ma kai aure kai aure. Kaga inda ni ne yanzu ina gida irin wannan aikin ba ni zan yi ba, yin tura matana da ta mun shi.
A taƙaice dai yanzu na lura gori kake so kai mun, ba ma rakiyar taka bace ta kawo ka. To kaga kwanta da hankalinka. Nan ba da dadewa ba ina tabbatar maka da cewa zan auri matar da kai kanka sai ka yaba da halayenta. Za ta kasance mai kyawun halaye da ɗabi'u, za ta kasance kuma kyakkyawa, kai da abin da ake buƙata dai a wajen mace za a samu a gurinta.
Ai da abin ta ai ba za ta kai Saudat ita ba, saboda kai da kanka kake yaban Saudat ita. Baka taɓa ganin mace mai hankali da natsuwa irin ta ba.
Eh gaskiya haka ne, matarka tana da ƙoƙari sosai. Amma ban kammala wannan aiki sai mu.
To shikenan, ni bari shiga ɗakin kancan to kafin nan da Allah ka ƙoƙari ka gama saboda mace.
Zan gama yanzu nan kawai.
Matana kenan, ki kyakkyawa ce. Allah ya bani ɗa ko ɗaya mai kyau irin na mahaifiyarsa da kyan hali da juriya.
Mijina kenan. Ni dai na san mijina kyakkyawa ne kuma mai kyan kwatance. Na san ku idan ya fita Allah kaɗai ya san matan da suke haɗe miyau a kansa.
Matata kenan. Ai magana yan mata ne, in za a tara matan zamanin nan duka ba wanda ya ta kai minki. Ko kin manta da irin gwagwarmayar da na sha ne wurin jarumai kafin Allah ya mallaka minki? Kin ga kuwa har yanzu ba zan yarda akwai wata mace da ta kai ki kyau da kyan hali a wurina ba.
Wayo, wayo cikina.
Ciki. Sha ruwa, sha ruwa.
Wayo! Wayo, wayo, wayo!
Hello doctor. Eh wallahi Saudat ce ga ta nan jikin ta fa ya motsa fa. Wallahi muna nan gida yanzu nan ga nan muna buƙatar taimako na gaggawa ba. Sannu sannu.
Wayo.
Ya, nurse. Time? Me aka samu?
An samu namiji.
Alhamdulillah, zan yi shiga gida?
A'a, ka bari tukun aka gama gyaggyara gurin an kai ka ɗaki sai ka ga.
Na gode, na gode sosai. Thank you. Ya cika mun burina. Yes. Dan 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 dan.
Kaga ɗan bai kama da kai.
Wallahi kuwa. Gashi nan kuwa. Allah ya sa ya ɗauko kyawun halinki da haƙuri da juriya irin naki.
Ko dai ya ɗauko halin babansa ba da kirkinsa da kyauta kuma irin nasa.
Dakta. Abokina, congratulations.
Wallahi na gode.
Ai yanzu nake shigowa. Kawai sai yayi nasu ya mutu ai ashe ta sauka.
Wallahi kuwa.
Saudat, Allah ya raya.
Doctor, amma yanzu a salame mu ko?
A magana salama ba yanzu ba. Kin gane? Ki bari yanzu ki huta ki kwanta. Zuwa gobe da sabon Allah ya da ido na ganin ido sai a sallame ki. Kin ji?
Eh, ai ba damuwa, da yau da gobe ai duk ɗaya ne, kya ƙara ɗan huta ake ma. To shikenan, yanzu bari in tashi in je in ɗauko miki kayan da zaki kwana a nan ko?
To shikenan, ba idan ka je ka ɗauko kayan shi ɗin.
Ok, a na kika je?
Eh, kayan sanyin sa ba. Yana cikin drawer nan.
Ok, to shikenan, bari in je sai na dawo.
In akwai matsala kuma sai ki magana.
To shikenan, doctor.
Sai na dawo kenan.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ina kwana? Ba gajiya. Oh, maman baby, daga yau kuma in kika tafi shikenan sai wani lokacin ko ƙawata.
Ba dan na san na tabbata ku kan kun gaji da zirga-zirgar da nake a asibitin nan.
Ai mu ba ma gajiya da manyan baƙi na musamman na cikin gida na gaban goshin oga. Maman boy, kin ga ban da ke da mahaifin yaron nan ba wanda ya kai doctor ƙaunarsa. Ina jaririn naki? Ai na zo na gan shi ne kafin manyan baƙi su fara zuwa ganin shi.
To, nurse kenan. Ke ba kya gajiya da irin wannan wasan ne? Yau kuma da wannan salon kika zo mun. Ha, ku kamun ɗana, ni ma ya so nake in gan shi.
A haba, kina nufin baki san inda bebin ki yake ba? Abun kamar da wuya.
To ina ɗana yake? A'a. Ke. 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 Wallahi wallahi tallahi na fi ƙarfin ki raina min hankali. Na fi ƙarfin ki raina min wayo. Ba na son irin wasan nan. Kawo min ɗana kawai, ni ba na son irin wasan nan. Ina ɗana yake? Ki bani ɗana duk kafin jama'a su ji mu da ke. Ki bani ɗana na ce, ina ke kai mu ɗana?
A'a, ni ban san inda yaron ki yake ba.
Wai me yake faruwa ne?
Me yake faruwa? Ubanka ne yake faruwa. Na rantse da girman Kur'ani sai kin fito min da ɗana. Kun isa ku salwantar min da rayuwar ɗana? Kun san shekara nawa ne ina jiran wannan kyautar da Allah zai mun? Kun isa? Taɓi jan.
Ina ko kai mata ɗanta?
Ni wallahi ban san inda yaron ta yake ba.
Ku fito min da ɗana kawai fa, ku fito min da ɗana fa.
Lafiya? Me yake faruwa?
Abin da ya faru kenan, ɗana nake so. Ɗana nake so, abin da ya faru kenan, ku fito min da ɗana. Ku fito min da ɗana na ce.
Kawai na shigo na same su ne ta riƙe ta wai bata ga ɗanta ba. Ba sai an fito mata da ɗanta.
Ɗa. Wai, in tambaye ku ma tukunna, aikin me kuke? Ta ya aka yi ɗa ya fita daga asibitin nan? Ta yaya? To tsaya ku ji. Kun san cewa muddin ba a ga ɗan nan ba, gaba ɗayan ku kun shiga uku.
Kun dai shiga uku dukanku. Kun shiga uku dan wallahi mummunan matakin da zan ɗauka ko wallahi tallahi sai kun zaɓi mutuwa akan abin da za ku ɗauka. Ko hukuma ba za su ɗauki mummunan matakin da zan ɗauka akan ku ba. Ina za ka je? Ina za ka je? Wallahi babu inda za ka je. Wallahi babu inda za ka je. Wallahi sai kun fito min da ɗana. Wallahi sai kun fito min da ɗana. Hello, ya Nura, sun sace ɗan, wallahi sun sace ɗan, kwata-kwata babu shi, sun ɓoye ga su nan, sun ɓoye ɗan, sun ce wai ya ɓata. Wallahi Babu mai fita daga cikin ɗakin duk sai kun fito min da ɗana. Azzalumai mugaye, wallahi duk abin da kuke Allah na kallon ku. Allah na kallon ku.
Hello. Hello, sir. Ba da matsala fa asibitin. Eh. Jaririn ne aka neme shi sama da ƙasa aka rasa. Ba inda ba a duba ba asibitin nan. An rasa shi gaba ɗaya. Problem ɗin da muke facing yanzu kenan. Okay, sir. Okay.
Mafita fa ɗaya ce. Mafita ɗaya ne, ku fito min da ɗana. Mafita kenan, ku fito min da ɗana kawai inda ku je ku ɓoye min shi, ku fito min da ɗana shi kenan kawai ni. Waye?
Ni ne mana. Lafiya, me yake faruwa ne?
Sun sace ɗan.
An mene?
Shi kenan sun sace ɗanka. Sun sace ɗan.
Wani ɗan?
Sun sace ɗanka. Ga shi nan wallahi su suka sace min ɗana. Su suka Wallahi su suka sace min ɗana.
Wanda suka sace? Ku fito min da ɗana. Ku fito min da ɗana. Ina Mansur? Ina Mansur yake?
Fito min da ɗana.
Ina Mansur?
Fito min da ɗana.
Yana. Kira shi. Ku fito min da ɗana, kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. Akan me za ku sace min da bare yi ba? Hello, Dr. Mansur. Kana ina? Ka zo da akwai matsala. Akwai matsala, muna asibitin ka yanzu yanzu, ka zo, akwai matsala.
Ne su fito min da ɗana, ka ce su
Kai, ku fito min da ɗana, kai malam, ku fito min da ɗana ba. Ku fito min da ɗana, wallahi ba ku fito min da ɗana ba. Duk cikin kullum ba wanda zai fita da ransa wallahi. Ba wanda zai fita da rai a nan wurin, na gaya muku. Wallahi tallahi. Ku fito min da ɗana, na gaya muku. Ku fito min da ɗana, ina gaya muku. To shi kenan. Za a yi bala'i a cikin asibitin nan yau. Wallahi sai kun fito min da ɗana. Ha?
Ka ce su fito min da
Za su fito, kwantar da hankalinki, ai kamar sun kawo shi ne. Daga haihuwar yaro?
Ah, lafiya oga, na ga kamar hankalinka a tashi?
Ba kya asibitin nan ne? Daga nake?
Wallahi na je in karya, dawowa ta kenan na shiga ciki zan duba fayil.
To ki biyo ni maza.
Ai ba zai yiwu ba.
Ka ce ba su fito min da ɗana ni.
Dole ai dole.
Su fito min da ɗana kawai.
Dole. Dole.
Waye?
A mu ne, ki buɗe mana. Rabi.
Na?
Ke za ki bayanin abin da ya faru. Ke za ki bayanin abin da ya faru.
Oke, dama da biyu ka sa na zo saboda ka sace min ɗana, shi sa ka matsa dole sai matana ta zo asibitin nan ta haihu, to wallahi sai sun fito min da ɗana wa'annan wallahi.
Ta yaya haka ta faru? Eh? Aka saci jariri a cikin asibitin nan, ko ku dama aikin ku bacci ne?
Kaga, doctor, ban san dogon bayani. Ka gaya musu fito min da ɗana ko ku fito min da ɗana, ni ko abin da na sani kenan.
Dakta, wai ana nufin ɗanta ya ɓata kenan?
Au. Dama tambaya ke baki sani ba. Dama kai da Mansur dama kana da wata mugun manufa a cikin zuciyanka. Shi yasa ka matsa zuwan hayo a wannan tsinan na asibitin ka sace min ɗa.
Dakta, ni fa ina tunanin mahaifinsa ne ya zo ya ɗauke shi.
Kaga wata maganar banza. To bari ki ji in gaya miki, sharrin ki ba zai taɓa tasiri akan mijina ba. Saboda mijina yana so na kuma yana son abin da na haifa, zai iya mallaki komai nasa a duniya akan wannan ɗan nawa.
Munafuka a lugunguma. Baki isa ki shiga tsakana da iyalina ba wallahi. Ta yaya za a yi ki zo kina faɗan cewa wai na ɗauki ɗana, munafuka kurin? To wallahi ku fito min da ɗana, in ba ku fito min da ɗana ba wallahi sai na baku da Allah.
Eh. Rabi. Magana da kika yi tana da muhimmanci. Ya kamata ki buɗe baki ki gaya mana gaskiya al'amarin da kika sani. Domin mai yiwuwa faɗan wannan magana ita za ta fitar da mu daga cikin wannan ruɗanin gaba ɗaya.
Jiya da misalin ƙarfe 2:30 na dare, wayata ta yi alert don tashi dubo wata patient. Sai na ga mutum ya fito daga wannan ɗakin da jaka a hannunsa, yana tafiya a hankali yana waige-waige. Ni ma sai na bi bayansa a hankali, sai na ji kukan jariri.
Kuma wallahi shine na gani, shine wallahi.
Haba, ƙaryar ta ki ai ba ta yi ba ai. Ta yaya ma zan ɗauki ɗana da matana ta haifa in sa a cikin jaka? Kashe shi nake so na yake nan. To ki sake sabon shiri, wannan shirin naki bai bi wallahi.
Yanzu dai kun ga. Hello, salamu alaikum. Ya amin alaikum salam. Ba lafiya gaskiya, akwai matsala. Eh, wato ɗa ne ya ɓata a asibiti na, wani jariri. Daga daren jiya zuwa yau da safe. To shine ya a yanzu a halin da ake ciki ma duk muna tare. Muna asibiti. Yawwa.
Kin tabbata abin da kike gaya mun gaskiya kike gaya mun, babu ƙarya ko son rai a ciki?
Tabbas abin da nake faɗa maka ranka ya daɗe gaskiya ne. Babu ƙarya ko son zuciya a cikin abin da nake faɗa maka.
Ka ce ranar da abin ya faru kai kake da duty a ranar ko? To bayan tafiyar shi mijin nata Alhaji Nura, wa kake da yaƙini ko zargin ya shigo?
Wallahi tallahi kamar yadda ta faɗa haka abin yake. Babu wadda ya shigo, sannan kuma ni ba ni da wata masaniya akan wannan al'amarin. Kuma ni dai babu wadda na ga ya shigo, sai dai ban sani ba ko ɗan gyangyaɗi da na ɗan yi.
Malama Rabi, kin ce ke ce wacce abin yana faruwa a daren kika kasance a cikin ɗakin. Za ki iya shaida jakar da kike zargin jaririn aka fita da shi a ciki?
Tabbas zan iya shaidawa, sai dai amma bani da tabbacin cewa mutum ne a ciki.
Amma kin tabbata shi kika gani jaka misalin ƙarfe 2:30 na daren?
Shi ne na gani ranka ya daɗe. Duk abin da nake faɗa maka ina faɗa maka gaskiya tsakanina da Allah.
Kuma kin tabbata kin ji kukan jaririn a tare da shi?
Zahiri.
Ok. Ina ganin babu damuwa. Za mu yi amfani da yadda doka ta ajiye mu, mu yi binciken duk da ya kamata mu yi don gano gaskiyar al'amari, kuma mu miƙa gaskiyar ga wanda yake da ita. Amma za ku ba hukumar mu haɗin kai duk lokacin da muka buƙace ku a kowane irin yanayi ne, da fatan za ku amsa mana.
Ba komai hankali.
So ina ganin kwa iya tafiya, na gode.
Mun gode.
Barka dai. Barka dai.
Kai yaya kai muka yi da kai ne wai? Ya muka yi da kai?
Yanzu na samu labarin kana nema na. Allah sa dai ba laifin na sake aikata ba ranka daɗe.
Ba mu yi da kai zaka tattara ina ka ina ka bar nan gidan ba yau kwana nawa?
Wallahi ranka daɗe, mai ɗaki na ce bata ji daɗi ba. Amma in Allah ya da ba za mu sake minti 5 ba sai a tasha, kai haƙuri.
To ni wannan ba damuwa ta ba ne. Ni yanzu ina cikin tashin hankali ne, ka gane ko? Allah bincike ne akan mutuwan jariri na, ɗana na farko, akan shi ake bincike, barin gaya ma.
Ɗanka ne dama?
Kai ko ma menene ni ka bar ni, na san yadda zan karasa da su. Ni dai abin da nake so da kai shine Na baka minti 20 ku tattara ina ku ina ku tafi inda na gaya maka tafi, na faɗa ma.
To ranka daɗe. Na gode. Sai lafiya.
Saudat, ya kamata ki samu zuciyanki ruwan sanyi, ki sama ma kanki lafiya akan wannan kukan da kike. Wannan kukan da kike ba shi zai dawo miki da wannan yaron ba. Ana gane mummuni ne a lokacin da kaddara ta same shi zai iya jurewa. Ya kamata a ce ki koyi dauriya. Ni kaina da na ɗauki son duniya da duk wani burina na ɗaura akan wannan yaron. In na ce zan bai miki mai ta kuka a cikin gidan nan, wa zai ba wani haƙuri a cikin ni da ke? Ya kamata ki sa min kanki haƙuri. Mu masa addu'a, in Allah ya yi wannan yaron namu zai dawo, za mu gan shi. In kuma ba zai dawo ba, sai mu masa addu'a da fatan alkhairi, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna.
Ta ya bala'i zai samu? Ta ya bala'i zai samu uwa irin wannan? Sannan ka ce hankalinta ya kwanta. Zan iya sadaukar da komai a duniya saboda wannan jaririn nawa. An sace min abin da na fi so a duniya, an sace shi. Wallahi, wallahi Allah, duk wanda ya sace min ɗana, wallahi shi ma ba zai yi bacci a duniya ba.
Ta yaya za ki dinga jayayya da ikon Allah? Ke kin isa ki tsara ma kanki rayuwarki ne? Dole ne fa ki yarda da kaddara mai kyau da mara kyau duk sanda ta same ki. Wannan yaron idan Allah ya raba mu ne na gaya miki za mu gan shi, idan ba rabon ba ne bayan da za mu yi, haƙuri za mu yi. Ki haƙuri, ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki. In Allah ya yarda za mu same shi.
Kar ka damu, kai dai ka yi ƙoƙarin cika ma ƙungiya alƙawarinta, kar ka yadda ka keta mata ƙa'idoji. Ba za ka taɓa haɗuwa da cikas ba. Ma ka haɗu da ita ka gaggauta sanar da mu. Ƙungiya za ta ɗauka maka mataki.
Lafiya.
Daman yanzu muke maganar.
Ok, ai ni ma daga wurin ku ne aka ce min ba kwanan kun ta wani shine sai na ta wurin ku.
Ba wani abun Allah yadda akan maganar yaron nan ce. In Allah da duk yadda zami ba gudu ba ja da baya za mu samu duk inda yaron nan yake.
Allah ya sa. Sai Allah bai.
Yau sai dai gidanka yanzu da muke so mu je mu ɗan yi bincike a cikin gidanka saboda akwai wata jaka da ka gaya mana.
Na san wannan munafuka ce za ta faɗa. Yalla bai, wannan munafuka ce. Na je na bincike mai tsawo akan ta, ko a unguwarsa an santa. Wannan ba ƙaramin masheranciya ba ce wallahi. In kuma wannan jakar ce da ake yi magana, ni da akwai jakata tana moto na yanzu zan iya zuwa ɗauko ta. Bari in je in ɗauko ta.
Ba sai kun je yau ba. Kana mamaki abin da ke.
Ba wannan bace jakar da ake magana. Ko ba ita bace?
Eh, ita ce. Ita ce wannan?
Yallaɓai, tabbas wannan jakar ita ce, wallahi ita ce.
Wannan jakar ta Dr. Mansur ce, wallahi a gurinsa na fara sanin wannan jakar.
Dr. Mansur kin tabbatar ta sace wannan? Dr. Mansur ta sace wannan kin tabbatar?
Salamu alaikum. Oga, ni na gama, ina so zan wuce.
Ok, wadda ta canje ki ta zo kenan.
Eh, amma dan Allah gobe ina so zan wuce Kaduna gidan biki.
Kai. Wai ke baki da aiki ne kullum sai dai ki ce yau ga biki a nan, gobe ga biki a nan?
Kai, wow, wannan jakan ya min kyau.
Wannan jakar na siyo ta ne saboda personal use ina. Da fatan kin ji ko?
Ok, ko za ka bani aronta in je gidan biki gobe da
O biki jabin da na gaya miki ba kenan.
Da Allah ne kake cika da surutu, kin gane? Ki kira min next patient. Me wannan file? Hassan Garba. Hassan Garba, kin ji ko? Ai na san ba za ta faɗa ba. Ka san wani abu ne? Na fa kusa bunƙasa. Saboda zarar komai ya bayyana, shikenan za a ƙara sani na. Ka san abin sirri ne. Kaga bai kamata mu tsawaita magana a waya ba saboda ina tuƙi, kuma kaga ba daɗi ina tuƙi ina waya ko? To, na gode.
Dr. Mansur, a matsayinka na babban likita kuma babban ɗan kasuwa a jihar nan, wanda kuma kai suna matuƙa gaya tare da kai da asibitinka, musamman wajen ƙwarewa da iya kula da marasa lafiya. Ta yaya aka yi irin wannan al'amari ya faru a asibitinka? Wannan baka ganin cewar ci baya ne a ce a asibitinka an rasa ɗan mutum? Koko wannan yana nuna cewar a asibitin naka babu isasshen ƙwararren security?
Gaskiya wannan abin takaici ne. Saboda wannan shine karo na farko da irin wannan ya faru a wannan asibitin. Tsawon kafuwar asibitin nan. Kuma idan kai la'akari za ga cewa ma koma baya ne mu a gare mu. Don ko ba komi sunan asibitin ya ɓaci. Ni kaina ban san yadda aka haka ta faru ba. Abu ɗaya da na sani shine akan maganar tsaro, muna da isasshen tsaro. Da rana ne, da safe ne, da dare ne, akwai security da suke kai kawo. Kawai dai abin da na sani, security man da ke duty a wannan ranar ya karɓi izini akan zai yi tafiya. Kuma ya gaya min cewa zai tafiya na kwana ɗaya, abin da ya sa na bashi dama kenan.
Okay. To, a taƙaice kenan ya sanar da kai, kuma bayan ya sanar da kai ka ba shi izinin haka.
Ƙwarai.
Dr. Mansur, me ya haɗa ka da kayan jarirai kai da ba aure bane da kai ba?
Wannan kayan jariran na siye su ne sakamakon yaran da ake magana akan shi yanzu.
A doctor, ina so za ka ba mu haɗin kai don mu gudanar da bincike a gidan nan naka. Ai haƙuri.
Ba damuwa, bismillah.
Yalla bai, an samu wannan rigar jarirai ma me da jini.
Ranka ya daɗe, sai kuma wannan ledar da aka samu kunnen jariri da ɗan sassan jikinsa.
Na gano abin da kake ɓoye min a ranka. Gaskiyar Dr. Rabi ce ta gaya min cewa kai ka sace jaririnka kai da kanka. Ya Nura, kai ka sace jaririnka.
So da lalle kin haukace. Kin kasa ɗaukan ƙaddarar da Allah ya ɗaura miki. Ta yaya za a in sace ɗanmu? Ta yaya za in sace abin da muka fi so? Ta yaya za in raba ɗana da mahaifiyarsa? Ta yaya?
Kaga wannan zoben. Wannan zoben shi ya tabbatar min da cewa na daina zargin kowa a duniya, na daina zargin kowa shi ya ɗauke min ɗana. Kai ka ɗauke min ɗana. Ai Nura, dan Allah, dan Annabi, ka fito min da ɗana, ina ka kai min ɗana, dan Allah ka fito min da ɗanmu. Yaya Nura, ka sani matarka ce. Baka da wani sirri a duniya da ya wuce ni. Wallahi ba zan taɓa tona maka sirrinka ba. Ko me kake yi ba zan taɓa tona maka ba. Dan Allah dan Annabi, ka gaya min ina ka kai min ɗana. Dan Allah ka gaya min.
Zan faɗa miki sirrin abin da yake faruwa. Saboda na gane cewa ke riga kin fahimci komai. Idan na faɗa miki na san ko ki haɗa ni da hukuma ko kuma ki guje ni. Kuma yanzu duk duniya ba abin da nake so sama da ke wallahi. Sai dai kuma da akwai wani sharaɗi guda ɗaya.
Na yarda. Kowane irin sharaɗi ne. Na yarda da shi, na amince.
Sharaɗin shi ne idan na faɗa miki ko dai ki haukace ko kuma ki mutu.
Na yarda kowane irin sharaɗi ne, amma ban da mutuwa.
Akwai ranar da muka fita da ni da Dr. Mansur.
Bardo! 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 Bardo!
Ina so a yi min waziri. Zan ba da 'yar autar ɗakin ƙanwanmu.
Daga nan babu inda zan wuce sai gidana. Akwai 'yata Balkisu, don na fi santa da kowa, ita zan bayar.
A yi min uzuri, har yanzu matata bata haihu ba.
Ni har yanzu na kasa bambance wanda zan bayar, ko matata ko ɗan da aka haifa min yau.
Matarka za ta iya sama maka wani jaririn. Jinjiri kuma fa. Ɗa ba zai taɓa samu maka. Ka ba kanka amsa. Bardo!
Bardo! Bardo! Bardo! Bardo!
Ta ya ka ɗauke shi? Babu wanda ya ganka. Ko ni ban ji motsinka ba. Shi ya aka yi ka ɗauke shi?
Yadda abin ya faru a lokaci shine Ƙarfe laka itace gari bindiga sarewar yara kwalba a warar yara.
Sama rikito, ƙasa rikito. Allah da ya biya duk irin ƙoƙarin da nake yi, amma shi ne zaka ce laifina ne.
Wai yaro wannan ya ci mutuncin magari?
A'a, ƙarya ne. Soja ba taure. Karota. Ko ina kake kai rubutu oho. Kai ban ka da hankali don in ne kai. Zan baɗa baba.
Rabona da su dai an kai sati ɗaya yanzu.